Ce da take ƙonawa, take ƙona komai da ke cikin zuciya in ba abin da ake so din ba. Wal makhluqatu kulluha muradu, kuma dukkanin ababen halitta a wurinsu su ne abin nufi ta wajen kyansu. Wa huwa la yaquluhu qa'ilun, amma kuma mai faɗan hakan ba maganar shi ba ta tabbatuwa. In suka ce duk abin da Allah ya halitta mai kyau ne, kuma su suna son duk abin da Allah ya halitta, to wannan magana ba za su iya tabbatar da ita a aikace ba. Fasarraha bi itlaqil jama'a, da haka suke fitowa karar su faɗi cewa suna son abu mai kyau. Wa aqallu ma yusibu haula'i annahum yatrukuna al-ghayrata lillah. Mafi ƙarancin abin da suke samun kansu a ciki na bata na kuskure shine suna barin kishi don Allah, kishi na addini. Zai zo magana a gaba akan babu fil ghaira, game da kishi, game da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, akwai kishin da Allah yake so, akwai kishin da Allah baya so. Allah yana son kai kishi akan addininsa, kai kishi akan iyalanka, kai kishi akan kaza da kaza. Allah baya son kishi wanda babu fi gairi raibati, da kishi wanda zama maka fitina ko zai zama maka hasada ko makamanta haka. To zai zo yi magana akan kishi da matsayin addini game da shi. To mutumin da ya ce komai mai kyau ya halasta kowa ya so shi, zai waye gari bayi da kishi. Yana iya gabatar da matarsa ga mutane don su ga kyanta su so ta, ya fito da ita bai ma so ta suta jikinta, kamar yadda ake gani a mafi yawan mutanen da suka mai da kansu 'yan zamani, ko suke ganin cewa su sun zaɓi salon rayuwar turawa ko rayuwar waɗanda ba musulmai ba. Suna ganin wanda yake suturce matansa da 'ya'yansa to kamar wani mutum ne mai zafin kai, wani mutum ne wanda yake yana rayuwa a wani salon rayuwa na da ire-iren wannan tunanin da suke. To kaga abu na farko mafi karanci wanda za su rabu da shi shine za su rabu da kishinsu, su zama dayyuthawa, wanda kuma dayyuth mutumin da bai da kishi yake da al'ada irin ta alade baya shiga aljanna, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi anil munkar, za su kuma daina hani daga mummunan abu. Suna ganin ana aikata abu munkari, amma za su ba da uzurin cewa to ai kyau ake bi, ai ana so ne abin ya kyau. Za su iya ganin mata da suturu na tsaraici, amma tunda suturan sun yi kyau to ba komai. Za su iya ganin ana yin abubuwa waɗanda suke na ɓarna, amma tunda abin yana musu kyau to ba komai, ana iya. Da haka duk ake ta waɗannan raye-raye da waƙe-waƙe da cakuɗeɗeniya da ɓarna iri daban-daban, duka da uzurin cewa ai abu ne mai kyau, ai ana ganin kyan abu. Wal bughd fillahi, za su daina jin haushi idan an saba wa Allah subhanahu wataala. Wal jihad fi sabilihi, za su daina jihadi, za su daina wani ƙoƙari na daga kalmar Allah gabaki ɗaya. Wa iqamati hududihi, za su daina ƙoƙarin tsaida haddojin da Allah ya ce a tsaya. Da haka har za su halasta abubuwan da Allah ya haramta da sunan kyau. Wa hum fi dhalika mutanaqiduna, ka ji magana annan zaka tara suna da tufka da warwara, id domin kuwa la yatamakkanuna min ar-ridha bi kulli mawjudin, ba za su iya yarda su ce duk wani abin halitta ya musu kyau. A ɗabi'ance babu wani mutum da zai ce dukkan abin da Allah ya halitta ne ya gani yana mai kyau. Dole akwai abin da bai mishi kyau. Sawa'un namiji ne bai isa ya ce duk matan da ke garin nan suna mai kyau ba, haka mace ba ta ce duk mazan da ke garin nan suna mata kyau ba. Haka in ka shiga shago za ka sai kaya, baka isa ba a ɗabi'ance ka ce duk kayan da ke nan sun maka. Dole wani zai maka, wani bai maka ba. Sawa'un sutura ne, abin hawa ne, abin amfani ne, mata ne masu zuwa siyayyan kayan kicin ko na ɗaki, ka je siyan kayan gini ne, za ka sai wasu kayan finishin na gini, fittings ko makamantansu, ko za ka sai nau'in tiles ko wani abu. Dole sai ka ga wani wanda ya maka, wani ko bai maka ba. Dole ne, ɗabi'a ce wannan. In mutane suka jeru haka a layi suna wucewa, sai ka ga wani kaga ranka yana son shi, wani ranka bai san shi. Wannan ɗabi'a ce. To kaga kenan ashe ba sa iya ƙaunar kowane mawjud ɗin, ba sa iya ganin kyan kowane mawjud, suna da zaɓi bisa ɗabi'arsu. Fa innal munkarat hiya umurun mudirra lahum wa li ghairi, kuma abubuwan kyama da suke zuwa suna aikatawa mudirra, suna da cutarwa lahum gare su su kansu, wa li ghairi da kuma wasu su. Wa yabqa ahaduhum ma'a tab'ihi wa dhawqihi wa hawahu, sannan kuma kowanne daga cikin su zai saura ne ya zama daga ƙarke yana tare da ɗabi'arsa da zauƙinsa da son zuciyarsa. Yana iya Bin abin da yake so ne, yana iya bin abin da zuciyarsa ke so ne, yana iya san abin da san zuciyarsa yake so ne. Yunkiru ma yakrahu zawqu, yana kin abin da zauƙinsa ke ki, duna ma la yakrahu zawqu, wanda abin da zauƙinsa baya so. Wa yansalihuna an dinillahi, daga nan sai su saɓe, su silale, su kwaɓe rigarsu daga cikin addinin Allah ba su sani ba. Rubbama dakhala ahluhum fil ittihadi wal hulul al mutlaq, wurin su ma har ya shiga cikin al ittihad, wato cewa Allah da halittu abu ɗaya ne, wal hulul, ko ya fara cewa ai Allah ya shiga cikin waɗannan halittu al mutlaq. Wa minhum man yakhussu al hulula, wani yana hululul mutlaq ya ce Allah ya shiga cikin komai, wani kuma yana keɓance hululin aw al-ittihad bi ba'd al-makhluqat, ya ce akwai wasu halittu da Allah yake shigar su ba duka ba ne. Kal masih, kamar yadda kiristoci suke cewa Allah ya bushe ne a cikin Isa al-Masih, aw Ali ibn Abi Talib, kamar yadda ƴan Shi'a Rafida, gulatul Rafida suke cewa Allah ya bushe a cikin jikin Ali ibn Abi Talib, aw ghayruhuma, ko wasu waɗannan mutanen guda biyu, min al-mashayikh, na daga shehunnai, a ce ga wani shehi ai Allah ya bushe a jikinsa, wal muluki ko sarakuna, wal murdan ko yara matasa shagirai. Fa yaquluna bi hululihi fi suwaril jamila wa ya'buduna, sai su dinga cewa Allah subhanahu wataala yayi hululi, ya shiga cikin as-suwar jamila, abubuwa masu kyau su ne as-suwar jamila. To shi ma kamar da muka ambata a baya, batun aljamal, malamai sun yi ƙoƙari su fahimci menene aljamal at-tabi'i, har suke ta kasa shi zuwa kashe-kashe, za mu zo mu ji. To haka mahabba ɗin nan da suke magana a kanta, za mu zo mu ji batu akan bambanci tsakanin almahabba, akwai almahabba diniya ko kuma almahabba at-tabi'iyya. So akwai wanda yake na addini, da haka addini ke faɗan yadda za a yi, shine yadda ake son Allah, yadda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da son alqur'ani, da son sauran ibadoji. Wannan so ne na addini, da haka addini ke faɗan ya za a yi. Ko kuma so na ɗabi'a wanda yana da kashe-kashe, akwai wanda maslaha take kawo shi, akwai wanda kusanci ke kawo shi, akwai wanda sha'awa ce take kawo shi, akwai ga sunan iri daban-daban, kowanne kuma da irin yadda malamai suke magana akan shi. In ka koma littafin Ibnu Hazm, shine Tawqul Hamama, yayi magana akai. Haka Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin wannan littafin Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, shine ad-da'u wad dawa, shi ma yayi magana akan mahabba da abubuwan da ke alaka da ita. Haka Ar-Ragib al-Asfahani a cikin Az-Zari'a fi Makarim shari'a, dukkaninsu sun tattauna akan al-jamal, tabi'atuhu, aqsamuhu. Mun zo insha Allah darasi na gaba za mu ambaci wasu abubuwa kaɗan haka game da wannan insha Allah. Za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.